Yaro na Muhammadu Awal da ya rasu, Allah ya gafarta mai. Wata rana ya samu wani rashin lafiya, to sai na biya masa umra, ya tafi Saudi Arabia don in ya gama umra ya je asibiti a Jidda. Sai suka sauka ɗaki ɗaya da wasu mutane waɗanda suka taho tare za a yi umra. Sai aka buɗe shafin malamai ana zagin su. Sai wani daga cikin waɗanda yake 'yan ɗakin, shi Awali yana kwance a gefe yana jin su, sai ce, "Ai yanzu ka gani nan, ni ɗaya ne daga cikin fitattun almajiran Malam Yusuf Sambo Rigacikun," in ji wani cikinsu. Ya ce wata rana muna karatu da malam, sai ga Yakowa ya zo, tsohon gwamnan mu da ya haɗari a jirgin sama ya mutu. Sai ga Yakowa ya zo, ya zo da wata 'yan briefcase haka cike da daloli. Ya ce da suka gama ganawa da Yakowa, Yakowa ya ɗau wannan jaka ya bashi, ya ɗan buɗa, ya ɗan leƙa haka, ya ga abin da ke ciki. Da ya rufe ya sama, ba mu sake ganin shi ba sai bayan isha'i. Ya ce ai haka malaman suke. Sai shi Awwalu ya kasa daurewa, sai jiyo ya ce, "Kai almajirin Malam Yusuf Sambo?" Da ya ce, "Kwarai kuwa, ka je ka bincika, ba wanda bai sanni ba cikin 'ya'yan shi da 'yan uwan shi." Sai Awwalu ya fito da fasfot ɗin shi a ajihu, sai ya miƙa mai, ya buɗo inda hoto da suna yake, ya ga Awwalu Yusuf Sambo Rigacikun. Ai har suka dawo bai sake yadda suka haɗu ba. To haka fa ake zagin mu.